Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da kasancewa a wani sabon bidiyo. Ok, kamar yadda muka saba kawo abubuwa da suka shafi kimiyya da fasaha har ɓangaren da ya shafi blockchain. To a wannan bidiyon za mu bayani ne akan wani airdrop mai suna River. So River ba na kogi ba kuma ba riba ta mu ta kuɗi ba. Kawai sunansa dai River. Idan muka shiga zuwa cikin Telegram namu kamar yadda muke gani, so already na riga na ɗan yi rubutu a kansa a Twitter saboda ina farming nasa a Twitter gaskiya. So bai da wahala. Kar kai tunanin wai baka samun engagement a Twitter ko kuma Twitter ka account ƙarami ne, baka da verified tick, menene blue tick. So kar ka damu duka. In dai zaka dinga yin posting, in kuma ka ga wani yayi posting a kansa, ka je ka yi ɗan yi comment haka ko wani makamancin haka, ka yi retweet ko kuma ka yi like haka, to zai taimaka ma. Wallahi 24 hours za ka yi mamakin abin da za ka na tarawa na wannan PTS point da ake buƙata. So shi wannan PTS point ɗin shi ne ake tara shi, wanda shi ne ake conversion time to time, za su yi ma conversion zuwa River token kenan. So ga shi na ɗan yi abunan highlighting nasa a nan wajen, nan da kwana 39 za su ƙare, za a kammala wannan airdrop ɗin. Ok, zan sa mana link ɗin a description na wannan bidiyo. So da ka yi click a kansa kai tsaye, idan muka taɓa kamar haka, zai kai mu asalin kan rubutun da na fara yi a kansa tun ranar nawa ne, ranar 16 ga watan March ɗin nan. An daɗe ana yin sa, ba yanzu aka fara ba, saboda a season 4 ma ake yanzu. To daga ranar da na yi posting nasa, kun ga price ɗinsa shine $22 a wannan time ɗin. So idan muka zo, za ka yi copy na wannan link ɗin ne kamar haka. In ka danne iyakan link ɗin za ka danne, sai ka yi copy kamar haka. So kafin mu tafi mu je mu fara airdrop ɗin, bara mu je mu duba price na wannan token ɗin mu gani nawa yake a yanzu haka a yau 22 ga watan March kenan. So bara mu shiga cikin Bitget wallet ɗinmu domin mu ga price ɗinsa a yanzu. So point ɗin da suke tarawa, ko in ce ake tarawa, shine za a yi mana conversion nasa zuwa wannan River token ɗin. So kun gani a yau ma ga shi yana 29 USDT. Let's say mu ga chart nasa. 29 ɗin ya tsaya ko kuma ya haura. So kun ga ya taɓa 30 a yau ma, ɗazu ɗazun nan ma sai ya taɓa 30. To kuma yanzu nan ma tafiya yake idan muka duba. So kun ga price ɗinsa shine 29 USDT. So fa wannan token ɗin a free za ka same shi fa. Free za ka samu wannan token ɗin saboda me? Free suke ba da shi. Wannan PTS token a point da suke bayarwa shine ake conversion nasa zuwa wannan River token ɗin. So yanzu misali, kafin mu ci gaba, bara in je Twitter mu ga ku ga yanda ake yin posting a kai. Duk da cewa yau ban yi posting a kansa ba, ina tunanin ko sau ɗaya ne, amma bara mu gani. Ok, ga cikin Twitter na shigo, bara na shiga kan profile ɗina mu gani. So ga kan profile ɗina nan, idan ka je Twitter za ka iya following ɗina. Zan sa mana link ɗinsa shi ma a description wannan bidiyo. So za mu iya mu dinga engagement da junanmu a cikin duka wani posting da muke. Ina rubutu akan abubuwa da suka shafi Web3 da kuma abin da ya shafi DEX trading haka da sauran abubuwa na tech. So idan muka shigo nan, na yi rubutu ne ma yau, ina ga ban yi rubutu a kansa ba ma, amma dai bari in duba. Yauwa, to ga wani. A'a. So kuma dai menene dai, na san na yi dai ina rubutu a kansu saboda ina farming nasa. Abin da ake buƙata yanzu misali, kun ga wannan, ba ruwanka da buƙatar wai dole sai ka yi da Turanci. Saboda bara ku gani yanzu akwai, ina ga posting da na yi yau fa da Hausa na yi shi ma. Da Hausa za ka iya ka dinga yin posting naka. Kai ko zancen duniya kake yi a cikin Twitter ba ma abin da ya shafe su ba. So ka dinga yin tagging ɗinsu a cikin wannan posting ɗin naka. Ka dinga yin tagging ɗinsu. So wai ina so in nuna muku ne a aikace yanda ake yi saboda ku fahimta. Haka abubuwan suka yi nisa ne. Tun wajejen da safe na yi posting ɗin, wannan dalilin ya sa abubuwan suka yi nisa sosai, amma dai zan iya ganin su a kusa kusan nan. So wannan yanda ya ɓace mun to, amma dai bara mu je mu nemo Sabon token, ko in ce sabon posting da na yi a, ko in ce tsohon posting da na yi. Yauwa, to gashi nan posting da na yi yau. Kun gan shi nan, yau na yi wannan posting ɗin. So idan muka zo muka duba shi, za mu ga gashi nan yana kan duka da Hausa na yi shi. Abin da ake buƙata, kun ga wannan ticker ɗin ta in ka sa alama ta dala, sai ka rubuta riba da babban baƙi. Sannan sai ka zo kai tagging ɗin wannan account ɗin nasu. Kun gan shi nan? Sai kai tagging ɗin wannan account ɗin shi ma. So duk posting da kai yana samun engagement, duk wani like da comment da menene shine zai dinga baka wancan point ɗin. So link ɗin da muka kwafo a cikin Telegram babu wahala. Kwata-kwata bai da wahala. Ba shi da wahala. Don haka bara mu shiga ku ga yadda nawa yake tsarinsa. So gashi nan, za ka shiga cikin browser ka wanda a ciki kana da Chrome, ko kuma ka shiga cikin Bitget Wallet ko kuma OKX wallet ɗinka, sai kai pasting a cikin dai wallet ɗin da kake yin airdrop da shi, wanda already za ka ga ya baka damar da za ka yi connecting wallet daga sama kamar haka. In ka yi connecting wallet, shikenan, sai ka je kuma ka yi connecting Twitter naka. Yauwa, muna yin connecting da wallet ɗinmu, zai bamu wannan fuskar. So abin da kake buƙata yanzu anan shine sai ka taɓa wannan menu ɗin, kun gan shi daga sama? So muna click a kansa, already zai bamu wannan shafin. Sai ka zo wajen da aka sa for FUN ɗin nan, kun gan shi nan? So shi za ka taɓa kamar haka. So anan shine zai baka step ɗin, ko in ce option da za ka yi connecting Twitter naka. Kana yin connecting Twitter naka, kai da yake sabo ne, idan baka fara ba zai nuna ma nan babu komai. So nan duka duka jiya na fara fa, amma kun ga 21 na ya samu a cikin 24 hours kaɗai. So yau duka duka posting ɗaya kawai na yi. Posting ɗayan ma ba wai engagement na wani posting wasu na yi ba. Inda a ce na bi masu irin wanda suke farming wannan airdrop ɗin, na je na yi musu comment, na yi liking haka. So za ka ga airdrop ɗin ya tashi sosai, ko in ce point ɗin ya tashi sosai. Saboda cikin 24 hours kaɗai na samu wannan 21 ɗin. So shine kuma za a yi conversion nasa zuwa wancan riba token da muka je muka hango yana 29 USDT. To sai dai kuma a nan ban san yanayin tsarin conversation nasu ba. Shine abunan ɗin. To amma dai koma dai menene dai, tunda dai ana samu, mu dai kawai mu ci gaba da participating. So ba sai ka sa ko sisin ka ba, kawai ka dinga yin posting a kansu. Ka dinga yin posting a Twitter. In ka yi connection Twitter naka, idan sun yi posting ka je kai comment, kai like haka. So wannan shine yadda za ka dinga tarawa. So link ɗin yana description na wannan bidiyo. Mu kasance da ku a cikin wani sabon bidiyo.